Assalamu alaikum. Malam, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na DW Hausa kan shirye-shiryen sallah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, menene zakar fidda kai?
To, zakar fidda kai wani tsari ne na addinin Musulunci, ibada kuma abin tausayi. Wanda Annabi alaihi salatu wassalam, kamar da ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas, ya wajabta shi akan babba da ƙarami, mace da namiji, ɗa da bawa. Duk wanda yake da hali ya fitar da kwano guda, mudu 4, ya bawa mai buƙata. Kaga wannan ka kalle shi zaka ga yayi amfani ta fuskoki huɗu. Na farko, an bautawa Allah ta hanyar fitarwar. Na biyu kuma, an kyautatawa wanda aka bawa. Na uku, an ƙara bunƙasa kasuwancin su masu sai da kaya a ranar sallah. Yanzu wani zaka ga sana'arsa shine sai da gero ko dawa ko shinkafa ko masara ta masa kwantai. Sai ya zama cewa a unguwan nan misali akwai mutum 1,000 wanda suka cancanci su fitar da wannan kwano ɗaiɗai. Sannan akwai mutum 2,000 wanda suka cancanci a bawa. Kaga wannan mutum 1,000 za a sai kwano 1,000, mudu 4,000 a hannunsa. Kaga an ƙara ƙarfafa tattalin arzikinsa. Sannan su kuma waɗancan masu buƙata da za a ba su kwano 1,000 ko mudu 4,000, kaga an ƙara tattalin arzikinsu su da aka ba su. Sannan shi kuma da aka siya a gurinsa an ƙara ƙarfafa tattalin arzikinsa. Sannan kuma an kashe yunwa, an yaƙi yunwa, an yaƙi wato wasu su kwana ba su yi tuwon sallah ba, wasu ba su ci, wasu su sha ba. Sannan kuma kaga an ƙarfafa alaƙa ta soyayya da zumunta a tsakanin musulmi. Duk wannan zakar fidda kai ɗin za ta yi amfani a wannan gurin.
Na'am. Kamar wane lokaci aka fi so a fidda ita?
To, zakar fidda kai takan fara ne da an ga wata. Ana ganin wata a wannan daren, idan aka sanar a gwamnatance cewa an ga wata. In aka sanar a gwamnatance an ga wata, kaga ganin wata ya tabbata kenan. To, a wannan daren ma idan mutum ya shirya hatsinsa ko shinkafarsa ko geronsa ko masararsa ko wakensa ko alkamarsa ko riɗinsa ko duk abin da zai bayar wanda ya ga shi ya fi cancanta ya ba mutane, ya riga ya shirya, a daren ma zai iya rabawa. Wani kuma zai iya bari sai gari ya waye. Ma'ana dai kafin a tafi sallar idi, daga wannan daren zuwa wayewar gari ake son a fitar. Imam Shafi'i yana ga a fitar da daddare, Imam Malik kuma yana ga sai alfijir ya keto kafin a tafi sallar idi. Dama an riga da daddare an auna, an gama awo, kawai sai a tashi a mimmiƙa jama'a. Kuma ma wasu malamai suna ganin yana da kyau idan wanda zaka turawa shinkafa ce zaka tura masa, dama bai yi tuwon sallah ba, ka kai masa tun da daddare. Domin shine za a iya samun sarrafa ta kafin gari ya waye, a ma ɗora har ai tuwo, yara su samu tuwon da za su ci na sallah kafin su tafi idi. To kaga wannan yana da alaƙa mai kyau tsakanin wato musulmi, ga ta wajibi, sannan kuma ga amfani da take wajen gyara alaƙa tsakaninmu da Allah da kuma gyara alaƙa tsakaninmu da waɗanda za mu bawa da waɗanda za mu siya a hannunsu.
Ga ƙarfafa zumunta.
Ga ƙarfafa zumunta da soyayya tsakanin juna. Domin wani da ba don wannan ma ba zai iya yin tuwon sallah ba. Yanzu ka ɗauki mutum yanzu misali kana da iyalanka biyar da matarka ko ku bakwai ne, sai kuka fitar da kwano 7. Wani yana da iyalansa, matansa biyu, 'ya'yansa biyar da shi, sai kuka ba su kwano 7 ɗin nan. To an lissafa cewa kwano 2 zai ishe su da sallah. Kwano 5 kuma za su iya ci har kwana ukun sallah. To kaga ka yaye masa damuwa ta kwana 3 zuwa kwana 4. Shi yasa ma kana da hali ka ɗan ɗora masa abin cefane. Domin wani lokacin da zaka ba shi hatsin shinkafan nan kwano 7, to ba shi da abin ma da zai sarrafa ta, sai ya ɗauki kwano 2 a ciki ya siyar, sannan zai iya siyo ɗan wake ko ya siyo ɗan gishiri da magi da yaji wanda za a dafa, ko da mai da yaji ne a yi. To kaga ashe wannan abu da Musulunci ya tsara wato babban ibada ce, sannan kuma abu ne da yake taimakawa jama'a wajen ƙara inganta tattalin arziki. Yanzu misali mu ɗauka yanzu cewa muna da musulmi misali miliyan 10 a wani guri. Wannan miliyan 10 sai ya zama miliyan 3 ne kaɗai za su iya fitar da zakar fidda kai, za su ba miliyan 7. To wannan abin da mutum miliyan 3 za su fitar na kwano miliyan 3, mudu dubu dubu nawa kenan? Kaga mudu 4 shi ke kwano ɗaya. Kaga sun fitar da wajen mudu wajen miliyan kusan 10. To wannan da za su ba miliyan 7 za su iya ɗaukan nauyin miliyan 7 ɗin can, wannan miliyan 3 su ƙosar da su da sallah da washe garin sallah da washe garin sallah. To kaga ashe kenan wannan wato abu da Musulunci ya tsara na a fidda nama a babbar sallah, a fitar da hatsi a ƙaramar sallah, a bayan kafin a tafi sallah, a yanka dabba bayan an dawo sallah. In ka duba za ka ga akwai bayan ibada ne kuma akwai hikima ta kyautata alaƙa tsakanin jama'a.
Wasu sukan fitar kwanaki 2 ko 3 kafin amma ce ana an ga wata. Yaya
Wannan shi ma duk ba matsala, domin dai shi alheri ai za a iya gaggauta shi.
Tunda wasu malamai sun yarda a gaggauta alheri, musamman kana tunanin cewa wani dalili zai iya sa ka ba za ka yi ba. Yanzu wani tafiya zai da sallar, wani kuma zai baya ƙasar, wani kuma shi mai buƙata ya fi son a bashi da kwana biyun domin ya fara shirye-shiryen yadda zai sarrafa abin da yadda zai gudanar da shi. Yanzu wanda ka ba masara, ai kaga dole in ka bashi ana gobe sallah ko ka bashi a daren sallah, ya za a iya niƙa ta, a surfa ta, a yi tuwo, har a nema mata abin miya. Amma in ka bashi kafin kwana 2, duk wannan shirye-shiryen zai iya yi har ya samu shi ma ya yi tuwon sallah, wanda da ka ga yadda ake zumunta, duk da in an tashi yin tuwon sallah ba a yin yadda zai isa iya mai gida. Za a yi malmala manya-manya a zuba su a ƙwarya, banda wanda baƙin da za a zo su ci, sai kuma an dudduba maƙota da tsangayu na almajirai da guraren haɗuwar jama'a da gurin taruwar matasa, sai kaga kowanne sai an ɗauki tuwon nan ana ta yawo da shi ranar sallah, ana rarraba mutane tuwo, saboda kowa dai ya zo ya ƙoshi a ranar, shi ma ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Sannan yara kuma zo su kama wasanni na sallah da 'yan abubuwa da yara suke da mata, duk wannan yana cikin alama ta farin ciki da ranar sallah.
Na'am, kamar wane nau'in abinci ne ya kamata a ce an bayar?
To, malamai sun tattauna akan wane nau'in abinci ya kamata a fitar ranar sallah, amma duk dukan sun yi ittifaki cewa a duba me mutanen garin suka fi ci. Yanzu an tambaye ka me mutanen Najeriya suka fi ci misali, za ka ga cewa mutanen Najeriya sun fi cin shinkafa. Kuma na shinkafa ta fi musu sauƙin sarrafawa, domin ana yin ta jalof, ana yin ta da wake, ana yin ta da komai, ana yin ta da fara da mai ma. Ba abin da ba a yi da shinkafa. Ana iya ma sarrafa ta a mai da ita waina, ko a mai da ita sinasir, ko a mai da ita wani abu. Saboda haka kaga wanda yake da hali ka ba mutum shinkafa ya fi. In ko baka da halin da ka ba shinkafa, masarar ma ana sarrafa ta, ana amfani da ita, ana yi da ita, geron ma ana yi da shi. Saboda haka ka duba menene galibin abincin da mutane suka fi ci a ƙasar, shi aka so a fitar da shi. Kuma ba laifi ka nawwa'a, ka ce misali zan fitar da kwano 20 a gidana, zan fitar da kwano 20 wanda suka cancanci a fitar musu da zakka mutum 20 ne. Sai ka ce to bari in ba da riɗi a ciki, in bayar da dabino, in bayar da shinkafa, na bayar da alkama, na ba da gero, na ba da masara. Ma'ana shi wanda zaka ba ɗin ka sa masa nau'i nau'i yadda shi ma zai ji daɗin sarrafawa ya amfani da su yadda ya kamata. Amma in ka fita a jinsi ɗaya babu matsala. Almuhimmu dai abin da ake so a ba mutum abin da kai ma da ka bayar ɗin ka ji daɗi a ranka, ka ba da mai kyau. Amma wani sai ya je siyo ruɓaɓɓiyar masara, ko ya je siyo lalataccen gero, ko ya siyo wake mai ƙwari, ko ya siyo shinkafa mai tsakuwa. Ka gane? Yanzu kai ma in an baka wannan ba karɓa za ka yi ba. So Allah yana so in za ka yi sadaka ka bayar daga halal ɗinka, ka bayar da mai kyau, kuma ka bayar dan Allah.
Na'am. Su wa ya kamata a bawa?
Fakirai, talakawa, masu buƙata, qutu yaumi, wanda dama su ne ran sallan suke shiga damuwa. Yanzu wani sallan nan ta zo damuwarsa uku ce. Na farko ɗinkin sallah, na biyu abincin sallah, na uku yadda za a taimaka wa mutane a ranar sallan ma a ci abinci. Shi ne damuwarsa. Saboda haka in bai samu taimako na gaggawa daga masu hali da masu iko da waɗanda suke da Allah ya hore musu ba, damuwar ma kaɗai za ta sa shi ana ƙoƙarin fita daga azumi, shi kuma yana ga fita daga azumin kamar alheri ya yanke masa. Yanzu wani ana ta bashi abinci yana sahur yana buɗe baki, gani yake Ramadan ya wuce an daina bashi. Wani kuma yanzu ya ɗan samu abin da zai yi, ya yi hidimar sallah, to ga tuwo kuma a gabansa. Wani kuma ɗan abin da zai ba yara ma na yawon sallah, na barka da sallah ɗin nan da muke yi, duk waɗannan suna da muhimmanci. To kaga ya kamata a ce mu kyautata wa mutane bayan mun ba su wanda Allah ya ce a ba su, ba laifi mu haɗa da kyautata musu. Shi yasa wasu malamai suke ganin a wasu ƙasashen da ba masu da talakawan da za a ba, za a iya ɗaukan ta a kai wani gari, kuma za ma iya fitawa da kuɗi. Idan mutane misali wanda ka bashi yanzu misali akwai wanda in ka bashi masara siyarwa zai, saboda bai da abin da zai sarrafa ta. To kaga wasu malamai suna ga cewa za ka iya bashi ya siyar, kuma za ka iya haɗa masa da kuɗi.
Na'am. Shi ne ma tambaya ta gaba, kamar waɗanda suke garuruwa na misali ƙasashen Turai, ya za su yi su fidda tasu, saboda in ka fitar ɗin wa za ka bawa?
Shi ne dama ake ba da shawara cewa idan mutum yana ƙasar da dukkansu mawadata ne, ko ba wanda yake da buƙatar da za a bashi, ko ƙasar bata ba da dama a raba irin waɗannan abubuwa ba, shikenan sai ka duba ga ƙasashen talakawa nan da yawa waɗanda za a iya kai musu. So da haka sai ka ce to ni ɗan ƙasa kaza ne, ni ɗan Ghana ne, ni ɗan Najeriya ne, ɗan Kamaru ne, ni ɗan Gabon ne, ni ɗan Central Africa ne, ni ɗan kaza ne, bari in kai ƙasanmu in raba. Ni a Turai nake ko a ƙasashen Laraba ko a ƙasashen da ba a irin waɗannan abubuwa, bari in kai musu can. Kaga ka kyautata ma alaƙa tsakaninka da mutanen ƙauyenku da garinku Da talakawan yankinku, ka kawo musu taimako na ragon sallah ko na ɗinkin sallah ko na kayan abinci. Duka waɗannan abubuwa ne da wanda ya sa ma wani farin ciki, Allah zai sa masa farin ciki duniya da lahira. Wanda ya yaye ma wani damuwa, shi ma Allah zai yaye masa damuwa duniya da lahira.
Kamar mutum zai iya ba wa ɗan uwansa?
Sosai, in dai mai buƙata ne. In dai ɗan uwan naka yana da buƙata, shi yafi kamata ka ba ma, domin shi yake ganin arzikinka, yake ganin wadatarka, yake ganin samunka. Kuma in ka ba na nesa, shi zai fara zagin ka, ya ce kaga yanzu ɗan uwana ya samu, amma da yake shi inuwar giginya ne, na nesa yake bawa. So ya kamata ka ba na kusa in dai mai buƙata ne, ya fi ka kai nesa. Na nesan shi ya zai ga cewa ma ba zai, kuma wani ba zai ba ɗan uwan naka ba fa in baka ba shi ba. Dan kai, saboda kai sai a hana mutum. Sai a ce ba yana da ɗan uwa ba. To in baka bashi ba ka ba na nesa, shi ka hana a bashi kuma kai baka bashi ba. Saboda haka ka ba na ɗan uwanka na kusa, shi ma zai ƙara zumunta, zai cire dafin hassada, zai cire damuwa, kuma sannan ka bashi ka ɗauke a yi masa gorin cewa yana da ɗan uwan da bai bashi ba.
Kamar, akramakallahu, mai iyali da yawa, za ka ga wani zai iya fidda ya kai kusan buhu ɗaya. Lalle ne ya ba wa mutum ɗaya ko zai iya raba wa wasu?
Zai ya dangana. Akwai lokacin da ai mutum ɗayan shi ma wanda zaka ba mai iyali ne da yawa. Kamar yadda kake da iyali da yawa ka fitar da yawa, to wani kuma yana da iyali da yawan da in ka bashi. Wani zai fitar da buhu, gidansa mutum 40 ne, ya fitar da buhu. Wanda ba ka bashi ma gidan nasa 40 ɗin ne. To ka gan ka bashi duka ba wani abu ba ne. Amma wani zaka ga cewa yana da iyali da yawa, wani yana da iyali kaɗan. To ya kamata ka bawa mai iyali da yawa da yawa, mai iyali kaɗan a bashi kaɗan. Wani ma a bashi da yawan ko da iyalinsa kaɗan ne, domin rarar da zai samu za ta taimaka masa. Wani daga nan ma sai ya jari. Wani fa in ka bashi da yawa ɗin nan siyarwa zai. In ya ɗan ɗibi wanda za a yi tuwon sallah, ragowar zuwa zai siyar ya je ya jari da kuɗin. To kaga daga nan sai ya ce asalin arziki na ya fara ne daga zakkar fidda kai da aka bani.
Na'am. Kamar akramakallahu, a baya ka ce za a iya ba da kuɗi maimakon hatsin. A nan ma za a iya yi ko kuma sai can inda ba
A'a, sai inda ba zai yiwu a ba da hatsin ba, tunda hatsin aka nassanta, shi ya kamata a fara bayarwa. Amma garuruwan da ba hatsin ko ba a dama a sai hatsin, to ya kamata ka aika sai ka lissafa nawa ne zai kama buhu kaza, sai ka ce to ga kuɗin a kai wa wasu, a ce musu wannan zakkar fidda kai ne. Akwai malaman da suka yi fatawa mu'asirun akan cewa gurin da ba za a iya fidda hatsi ba, ko kuma an fitar da hatsin ba za a samu wani, yanzu wani yana kana son ka kai masa yana wata jiha, tsakaninku da shi kilomita 40, kuma gaba ɗaya abin buhu ɗaya ne. Ko ta iya a ce buhun nan 100,000 ne, kuma a zo a ce kuɗin kai shi 50,000. To kaga ai ka tura ma 100,000.
Gaskiya ne.
Yauwa, to saboda haka ana auna abin da zai wa mutum amfani ne, shi wanda zaka bawa ya zama kai ka bauta Allah da bayarwar, shi kuma ya amfana da bayarwa. Saboda haka in za a ba da hatsin, asali a ba da hatsin, amma in gurin da ba za a ba karɓi hatsi ba ne, to za a iya ba da kuɗi.
Na'am. Kamar, akramakallahu, su wa ake fitarwa zakkar fidda kan nan?
To kamar yadda na faɗa, mutum zai fitar wa kansa, ya fitar wa matarsa, ya fitar wa 'ya'yansa, duka dai mace da namiji, babba da yaro, bawa da ɗa, ko bayi mutum yake ƙarƙashi lokacin ana bauta da bayi a ƙarƙashin mutum, su ma zai fitar musu.
Har iyaye?
Su ba za su fitar ba. Iyaye kaga su ya kamata in suna da hali su fitarwa da kansu. Amma ba su da hali, ɗansu zai iya ba su su fitar.
Shi ba zai fitar musu ba.
Yawwa, sai ya ba su fitar ko ya fitar da sunansu.
Sannan akramakallahu, menene alaƙar wannan zakkar fidda kan da karɓuwar azumin mai azumi?
To akwai hadisi da ya zo cewa an alaƙanta wannan ibada ɗin kamar cikon Ramadana ne. Kaga bai da alaƙa da cewa azuminka ya inganta ko bai inganta ba, amma cikon lada ne. Ma'ana kana gama ibada ka shiga wata ibadar. Yanzu ka yi kunun tsamiya, ka yi kunun abin nan, ka yi kunun, ka yi lamurje, ka yi zoɓo, ka ba da madara, ka ba da yogurt, ka ba da dabino, ka ba da shinkafa da azumi. To sai aka ce maka to ana gama azumin ma ranar farko ma ana son ka sake bayar da wani kayan abinci. Kaga kamar an buɗe maka ƙofa cewa ba fa ya tsaya a Ramadan ba ne, zai iya ci gaba har ƙarshen Ramadan.
To akramakallahu, mun gode, ko kuma ban san ko akwai shawara da za ka bayar ko wata magana da kake so ka faɗa dangane da zakatul fitr wanda ba mu tambaye ka ba.
To zakatul fitr, alhamdulillahi, ina ga wannan shine muhimmin al'amari, sai ramuwarta ga wanda bai ba. Idan mutum ya zama ya manta ko kuma bai yi ba har aka sako daga azumi, to ta zama sadaka, ko aka sako daga idi, ta zama sadaka daga cikin sadakoki wanda ya kamata mutum lalle ya yi ta a matsayin sadaka. Ta yiwu ka ce to ai an ce lokacinta kafin a tafi idi ne. To kuma ni gashi ban yi ba har an sako daga idi, ko na fitar ban miƙa ba har an sako daga idi. To wannan ba zai hana ka miƙa ba. Ko kuma a lokacin ni kuɗi na ba su zo ba, gashi kuma sai yanzu suka zo, ko mantawa ne ko ganganci ne ban yi ba. To bayan idin ma ana son dai ka yi ta a matsayin ramuwa.
Duk da baka yi ta a lokacinta ba, bayan lokacin ya wuce mutum ya yi ta a matsayin ya yi ramuwa. A dai samu a fidda wannan daga arzikin da Allah ya baka ka taimakawa talakawa, a wadatar da su ga barin yawon bara. Ba a so a ga mutum yana bara ƙofar gidan wani yana jiran abincin sallah. Ya zama shi ma ya ci abincin sallah, shi ma ya yi abincin sallah, shi ma an kai masa abincin sallah. Ranar sallah ɗaya dai bai kamata a ce rana a ce wani yana jin yunwa a duniyar musulmi ba. Har waɗanda wasu ba suna gefe duk za a iya tuwo a ba su na sallah ne. Su ma a kyautata musu su ji daɗi cewa al'ummar musulmi suna farin ciki, su ma gashi an kyautata musu.
Amma suna cikin waɗanda za a iya ba wa zakatul fitr?
A asali musulmi ake bawa, tunda ai musulmi aka ce a wadata.
Ko da kana da maƙwabci Kirista?
Yawwa, kana da maƙoci za ka iya bashi a matsayin kyautatawa, amma ba a cikin wannan ba. Kaga cewa to ni kwano 5 zan fitar shine asali, amma ga wasu ba musulmi ba a gefe na, sai kuma ka sake ware kwano 5 don ka kyautata musu, ka ce wannan kuma na kyauta ne. Ku da ba musulmi ba kuma kuna da haƙƙi, kun ga muna cin tuwon sallah, kuma mu kawo muku tuwon sallah. An yi tuwon sallah, za ka yi musu tuwon sallah, amma ita asalin zakkar musulmi ake bawa. To amma za ka iya cewa to ai nan in na ba musulmi, shi wannan yana kusa zai ga shi ba a bashi. Sai ka fitar da kwano 2, wannan da zakka, da niyyar zakka, wannan da niyyar kyauta. In ka haka ka kyautata masa, shi ma zai ji daɗi, ka faranta masa. So abu na ƙarshe shine wasan sallah. A ranar sallah yara suna ɓata da yawa. Saboda ana tafiya gidan zoo, ana tafiya wajen wasanni da park da sauran gurare domin a je ko zuwa zumunta ko gaisuwar iyaye. To ya kamata mu dinga rubuta yaranmu lamba a jikin bayan rigarsu. Ka dinga rubuta yaronka lambar ka a nan. In ya ɓata da an ɗaga rigarsa za a ga ga suna. Ko kuma irin wannan dictator da ake sawa a hannu wanda za ka haɗa da agogonka. Duk sanda ɗanka yake da ka danna za ka ga location ɗin da yake. Wannan abu ne na zamani yanzu ana sai da shi, mutum ya saya ya ɗaura wa 'ya'yansa a hannu, ko sun ɓata in ya duba a wayarsa zai ga inda suke. Ko kuma in ba wannan a rubuta musu lamba ko a bayan kwalar rigarsu ko a kaza. Ta yadda da mutum ya tsinci yaro ya duba kwalarsa zai ga ga lambar babansa sai ya kira.
Da ɗan adireshi ko sunan anguwa mahaifi.
Yawwa, ko ɗan adireshi ko suna Ko sunan mahaifi, wannan zai taimaka in yaro ya ɓata a gan shi da wuri.
Masha Allah. Ranka daɗe, akramakallah, za mu je ga maganan zamantakewar al'ummar musulmi. Akwai rarrabuwar kai tsakanin al'ummar musulmi a Najeriya wanda hakan yana shafan su da yawa. Me ya kamata a yi ne a samu haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi yadda zai zama za su yi magana da kalma ɗaya?
To shi haɗin kai abu ne mai mahimmanci a rayuwa gaba ɗaya. In kasuwanci za ka yi na haɗin kai ya fi kawo nasara. In sana'a za ka yi, in ilimi za ka yi, idan aiki za ka yi, idan siyasa za ka yi, duk sai da haɗin kai. Babu abin da za a cimma a duniya sai da haɗin kai. Shi yasa aka ce United Nation, United Arab, United States of America, United, United, Unity, haɗin kai. Turawa ba su ci gaba da suka haɗa kansu gaba ɗaya, suka fitar da kuɗi iri ɗaya, suka haɗe ƙasashensu. In ka samu bizan Schengen sai ka shiga ƙasashe Turawa gaba ɗaya. Saboda suna ga hakan zai taimaka kasuwancinsu, zai taimaka wa zirga-zirga ta yi sauƙi. Ina son na shiga Faransa, ina son in shiga Italy ko in shiga Germany ko in shiga kaza. Ba su yi wannan sai da suka haɗa kai. Amurka ƙasashe ne wajen 50, United States of America state ne 50 aka haɗa a zama saboda a samu wannan United Nation dan a haɗa kai. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba sai an haɗa kai. A kasuwanci haɗin kai, a siyasa haɗin kai, a ilimi haɗin kai, a tattalin arziki haɗin kai, ko haɗin kan noma, ku haɗa kai kai da maƙocinka kuna noma sai kun fi samun riba akan kowa ya nasa shi kaɗai. In ɗinki ne kuka haɗa guri ɗaya kuka kafa kamfani sai an fi samun riba fiye da kai kai kaɗai. To haka ya kamata duk tunaninmu ya zama tun farko ba ma yin, kuma za mu ga addini komai a haɗin kai ake yi. Sau biyar muke haɗa kai kullum, mu yi azahar tare, mu yi la'asar tare, mu yi garma tare, mu yi isha tare, mu yi asuba tare. Da haɗin kai ne. Sannan kuma zo mu sallar juma'a tare duk sati sati. Ga haɗin kai na kullum kullum salloli biyar, ga haɗin kai na sati sati sallar juma'a, ga haɗin kai na shekara shekara sallar idi, ga haɗin kai na duniya ranar Arfa. A haɗu gaba ɗaya a saurari liman ɗaya ya huɗuba, a yi sallah gaba ɗaya a bayan liman. Haka nan muna da haɗin kai na shekara shekara wanda muke ranar idi, babbar sallah da ƙaramar sallah. Sannan kuma muna da idi na shekara na duniya ma da muke ranar Arfa. Kaga wannan duk alama ce ta haɗin kai. Ba abin da za a cimma a duniya, musulunci bai yadda ko mutum uku su yi tafiya ba sai an naɗa shugaba ɗaya a ciki saboda a samu haɗin kai, a samu tafiya. So mun samu kanmu a cikin wani yanayi, a jama'a ta wargaje, kowa ya kafa ƙungiyarsa, ya kafa ɗariƙarsa, a cikin ɗariƙun ma an kasa, an ta karkasu, a cikin ƙungiyoyin ma sun karkasu, jama'a sun karkasu, masallatai sun karkasu, unguwanni sun karkasu. Saboda haka shi yasa ba ma iya cimma komai. In ka je kasuwanninmu duk ƙungiyoyin 'yan kasuwa a rarrabe, ka zo ƙungiyoyin siyasun ne duk an rarrabu, an wannan ya faɗa can, wannan ya faɗo can, wannan ya shiga can, duk babu Babu manufa, ba haɗin kai, ba tsari. Saboda haka wannan ne ya jawo mana komai muke ci baya. So muna so mu yi nasara a siyasar mu, mu yi nasara a addinin mu, mu yi nasara a tattalin arzikin mu, mu yi nasara a ilimin mu, mu yi nasara a zamantakewar mu, dole sai mun haɗa kai. Sai mun yi haƙuri. Haɗin kai ba daɗi gare shi ba, amma nasara gare shi.
Ta yaya za a samu haɗin kan?
To, haɗin kai na farko shine biyayya. Ai muna da shugabancin biyayya ne ba a masa. Wasu kuma suna ga shugabannin ne ba su tsaya sun yi aikin da ya kamata zama cikakken shugabanni ba. Saboda haka sai kaga kowace ƙungiya, inda a ce misali yanzu a kira taro, kowace ƙungiya ta haƙura ta turo wakilinta. Su mabiya ai suna kallon shugabanninsu ne. In suka ga shugabanninsu suna haɗuwa, ko da meeting ake yi sau ɗaya a shekara, a ce wannan meeting ɗin ba na wata ƙungiya ba ne, ba na wata ɗariƙa ba ne, ba na wani ɓangare ba ne, na damuwar musulmin Najeriya ne kawai. An kira ne dan damuwar musulmin Najeriya. A zauna a tattauna a ga menene matsalar mu, ya za mu warware ta. Wacce ta shafi kowa, ta shafi masallacin kowa, ta shafi ɗariƙar kowa, ta shafi ƙungiyar kowa, ta shafi kowane ɓangare, ta shafi matanmu, ta shafi 'ya'yanmu, ta shafi tattalin arzikinmu, ta shafi siyasarmu, ta shafi zamantakewarmu. Ko shan ƙwayan nan ma da rashin tsaro ɗin nan, aka ce an kira akan tsaro kawai, ana son haɗa kai a tunkari harkar rashin tsaron nan, a ba gwamnati haɗin kai yadda za a kawo ƙarshen tsaro. A ga duk malaman Najeriya da ɓangarancinsu da ɓangarorinsu da ƙungiyoyinsu da ɗariƙunsu sun haɗa kai guri guda, sun samu gwamnati cewa muna son mu ba gwamnati haɗin kai. Dukkan mu gashi mun haɗu mun yi ittifaki akan ba za mu zauna lafiya mu yi addinin mu da ƙungiyancin da ɗariƙancin ba sai da zaman lafiya. Saboda haka mun haɗu. Ta yiwu ma a jawo waɗanda ba musulmi ba, domin su ma suna buƙatar zaman lafiya, a zauna a yi wannan meeting. To kaga da an yi wannan, gwamnati ta san cewa lallai al'umma sun fara haɗuwa akan abu guda. Sai kuma a sake kiran wani taro na gaba akan shi kuma shan ƙwaya. A ce mun damu, ƙwayan nan dai ba ta da addini, ba ta da ƙungiya, ba wani wanda ya halatta ƙwaya. To mun haɗu akan za mu taimaka wa gwamnati wajen yaƙi da ƙwaya. Duk ga mu shugabannin nan na ƙungiyoyi, kowa zai magana a gurin. A ba gwamnati haɗin kai yadda za a fito da hanyoyin da za a tona asirin da fayyace asirin masu sai da ƙwaya, da yadda ake bi ake shigo da ƙwaya, da yadda za a yi maganin ƙwaya. Kaga an yi abu mai kyau. Haɗin kai na uku sai a ce to an kuma haɗin kai na uku akan yadda za a samar da shugabanci na gari, ba tare da duba jam'iyya ko ɓangare ko kalan mutum ba. A'a, waye shugaba na gari? A zo a yi laccoci, a yi ba da bayanai akan yadda ake samar da shugabanci na gari. Ta yiwu kuma a zo a yi wani akan yadda za a yaƙi talauci da zaman banza. A ce ƙungiyoyin addini gaba ɗaya sun haɗu su ba gwamnati shawara su fito da sababbin hanyoyi da za a kauda talauci da barace-barace a kan titi da zaman banza da ake, wanda ya fi yawa a cikin mu musulmi. To waɗannan abubuwa kaga duk alamu ne na an fara samu haɗin kai. Ba yana nufin in rushe masallaci na ko in rushe ƙungiyata ko ka rushe ɗariƙarka ko ka fita ko ni in fita ba, ko ka daina abin da ke ko in daina abin da nake ba. Haɗin kai irin na ƙasa shine a tunkari matsalar da ta shafi kowa a yi maganinta.
A mutunta fahimtar
A mutunta fahimtar juna. In kun kowa ya koma sai ya je ya nasa. In baka gamsu da nawa ba ko ban gamsu da naka ba, sai mu ci gaba da tattaunawa ta ilimi. An yadda mu tattauna akan abin da baka fahimta ba daga gare ni, ban fahimta daga gare ka, amma ta ilimi. Ba zagi, ba cin mutunci, ba ƙage, ba mummunar fassara, ba mugun nufi. Ka faɗi ra'ayinka da dalili, in faɗi ra'ayina da dalili cikin mutuntawa. In na gamsu da dalilinka in biyo, in ka gamsu da dalilina ka biyo. Shi canza ra'ayin mutum ba a yinsa da faɗa, ba a yinsa da zagi, ba a yinsa da cin mutunci, ba a yinsa da ƙage, ba a yinsa da duka, ba a yinsa da sara, ba a yinsa da gardama, ba a yinsa da rigima. Da kyakkyawan tunani da kyakkyawan mu'amala ake iya canza ra'ayin mutum. In ka ce za ka canza ra'ayin mutum da ƙarfi, baya canzuwa. Saboda haka kaga ashe zage-zage da cin mutunci da ƙage da faɗa da kai hari da rigingimu ba abin da suke ƙarawa sai ƙara lalata abu da rashin nasararsa. Amma tattaunawa cikin ruwan sanyi, cikin hikima, cikin basira da amfani da lafazi mai daɗi yakan sa mutum yana kan wani ra'ayi ma ya daina shi, saboda ya gamsu da bayanan da aka bashi. Saboda haka wannan tattaunawa ce ta ilimi, za ta ci gaba a ko ina ana yin ta a duniya, ana debate, ana tattaunawa cikin mutunci. Ahmad Deedat zai gayyato fasto, a zo a zauna, a sha ruwa tare, a ci abinci tare, a zo a debate mai zafi, amma a rabu a gaggaisa. A Sudan za ka ga da an gayyato wannan malamin waccan ɗariƙa da wannan ɗariƙa, a ce ku zo ku tattauna, a sa a gidan rediyo, jama'a na kallo na saurare, suna shan shayi tare. Lokacin da ake debate ɗin kamar za a yi faɗa, amma an gama kowa sai ya ɗau littafinsa a gaisa, sai kuma kowa ya gamsu ko bai gamsu ba dai an riga an tattauna. To irin waɗannan abubuwan sai mun kai kanmu wannan matsayin.
Ya za mu yi mu kai kanmu wannan matsayin?
To shine na gaya maka matakan farko, mu fara ɗaukan matsalar da kowa ya yarda da ita. Waɗannan matsaloli guda huɗu da na kawo maka, ai kowa ya yarda cewa zaman banza da talauci da barace-barace akan titi matsala ce ta kowa. Bata shafi wata ɗariƙa ba. Shan ƙwaya da ya kadiddabe matasanmu matsala ce ta shafi kowa. Rashin tsaro kaga matsala ce ta shafi kowa. Rashin shugabanci na ƙwarai Matsala ce ta shafi kowa. To ko akan hudun nan aka fara, kaga ba shiga ƙungiyar kowa ba, ba shiga ɓangaren kowa ba, an ɗauki abin da kowa ya yarda matsala ne, kuma kowa zai bada haɗin kai a yi wannan. To a fara ganin mu a zaune muna tattauna irin wannan.
Kamar suwa suke da haƙƙin a samar da irin
Shugabanni, ai kowace ƙungiya tana da shugaba. Shugabannin ƙungiyoyi ne za su kira meeting. Yanzu misali, Tijjaniya tana da shugaba, Kadiriya tana da shugaba, Izala tana da shugaba, Izala tana da shugaba, Jama'atu tana da shugaba. Duk waɗannan suna da shugabanni. To su waɗannan shugabannin, akwai shugaban fatawa na Najeriya, akwai shugaban ƙungiyar Muslim abin nan, Supreme Council for Sharia, akwai Supreme Council for Islamic Affairs, akwai Jama'atu Nasril Islam, akwai Jama'atu Izalatul Biɗa, akwai Fitiyanu, akwai Kadiriya, akwai Tijjaniya, akwai Izala. Shugabannin su ai duk suna nan, na ƙasa da na jiha da na local government, har ƙasa kowanne yana da shi, har suna da 'yan agaji, suna da tsari dukansu. Da waɗannan shugabannin in suka ce a zo a yi zauna a tattauna matsala cikin kuɗin nan da na bada misali, ba wanda ba zai zo ba.
Haka ne.
To kaga sai kuma a ce to yanzu a tattauna kuma akan ya za a yi license ɗin wa'azi. Mun fahimci kowa yana da wawaye, kowa yana da masu hankali. Kowa yana da wawaye, yana da masu hankali. To kowa zai yi takawa wawayensa birki. Nasa na cikin gida, ka je kai tsari a cikin gida, ya zama duk wanda zai magana da yawunka kada ya je ja maka mummunan suna. Masu magana da sunan ɗariƙa su zama masu ilimi ne, masu basira, masu hikima. Masu magana da sunan Izala ko sunan Salafiya ko sunan ko ma wace ƙungiya ce dai, masu magana da sunan ta zama masu magana ne ta hankali da basira da kuma kawo zaman lafiya. Wanda suke da irin waɗannan wawayen su riƙe musu hannu daga cikin gida. Sai kuma a zo a haɗu a ce to shikenan, ai wa'azin nan ba kowa ma ya kamata ya wa'azi ba. Kamar yadda ba kowa ya kamata ya zama mai sai da magani ba, ba kowa ya kamata ya zama injiniya ba, ba kowa ya kamata ya zama likita ba. Har to haka nan harka addini harka ce mai hatsari. Imam Abu Hanifa wata rana yana tafiya sai ga wani yaro yana wasa a cikin taɓo. Sai ce, "Kai, kai hankali, taɓan nan kada ya kada kai." Sai ce, "Kai ma kai hankali, kada ka wa mutane fatawa ka kada su." An ce daga wannan rana in aka wa Abu Hanifa tambaya sai ya yi wata guda bai bada amsa ba. Yana nazari, yana bincikawa, kada wannan amsar da zan ba ta yi daidai, zan fita a wurin Allah, shi ma zan fitar da shi a gurin Allah. In an rubuta ta aka aje ta bayan rayuwata, wannan abu zai zama alheri gare ni. Sai ya yi nazari, ya tara almajiransa. Haka nan an ce akwai abin da in aka gaya wa Sayyidina Umar sai ya kirawo mutanen Badar kafin i yanke. Amma sai ka ga yaro kankani yana faɗar makoman Najeriya, yana magana da shugabanni, yana zagi, yana ashariya, a cin mutunci, yana cewa za a yi yaƙi, yana cewa za a zubar da jini, yana cewa za a yi faɗa. Kuma ba wanda ya sai hana shi, ba wanda ya taɓa mulki, ana ga yana da yancin faɗa albarkacin bakinsa. Daga albarkacin bakin na wani zai jawo kalmar da za ta jawo yaƙi da zubar da jini.
Wannan yake ga wasu suna ga tunda wato hukumomi ba su shiga misali aka yi doka ba, abu ne mai yiwuwa saboda kundin tsarin mulki ya ba da dama mutum ya faɗi ra'ayinsa matuƙar ba zai cutar da wani ba.
To a gyara tsarin mulkin mana, tunda an ga matsala ne. An zagi shugaba, an zagi malami, an zagi annabawa, an zagi manzanni, an zagi Allah, duk abin da zai kawo rigima an yi. To ba shi littafin tunda ba na Allah bane, a gyara shi mana, a cire wannan shashin.
Tunda ana gyarawa.
Tunda ana gyarawa, su ma in sun ga buƙatar su a ci gyara suke yi. So nawa ana gyara dokar zaɓe, in ba ta mutum bai ce a gyara. To tunda wannan an ga akwai matsala, shi ma a cire shashin. A ce yanzu baka da iko ka baci albarkacin bakin ka sai ya zama ba zai tada hankali ko ya kawo rigima ko ya kawo tashin hankali ko za ba za ka ci mutuncin wani ko ka jawo rigimar da ƙasa za ta wargaje ba. A gyara. Tunda ba na Allah bane.
Lokaci ne yanzu na wato kafafen sada zumunta na zamani. Za ka ga kamar yadda ka faɗa, kowa zai ɗauki kamara ya je ɗaki ya faɗi abin da yake so ya faɗa dangane da addini ko da ba shi da masaniyar hakan. Akwai yadda ya kamata a yi ne a wato a regulating amfani da wannan, wato ko kuma har yanzu dai su shugabannin ne ya kamata su ja waɗanda suke ɓangarorin su su tsawatar musu?
Shi kaga wannan ai kafafen yaɗa labarai ko social media ai dukkansu kamfaninnika ne. Kuma dukkaninsu kowace ƙasa suna bin dokar ƙasar su ma. To ai muna da NCC, hukumar da take kula da harkar sadarwa ta ƙasa. Kamata ya a ce wannan hukuma ya zama ita ce ya kamata tana ba da lasin ma wanda ya kamata a ji muryarsa a social media. Wanda aka tabbatar wa'azinsa bai kawo tashin hankali, bai kawo rigima, bai kawo fitina, bai zubar da jini. Yanzu an waye gari har fa 'yan kidnapping fa suna yin live program. 'Yan kidnapping fa sun kamu mutum suna ma bulala suna nuna wa duniya a social media. To kaga abu ya lalace. Kamata ya ce akwai control ɗin gwamnati a kai.
Ko suna tattaunawa da mutane kai tsaye.
Ko suna tattauna da mutane kai tsaye, ana gani live, an san location ɗinsu, an gansu, an ga suna yin live. To kaga wannan ya nuna kenan cewa ƙasa ta lalace ta wannan ɓangaren. Akwai buƙatar gwamnati ta shigo, hukumomi su shigo. Ya zama cewa duk wanda aka ga za a iya toshe kafa, za a iya goge account ɗinka, za a iya sa su. Akwai ƙasashe da yawa yanzu da baka ganin wani abu. Akwai ma Application ɗin daga baki ɗaya ma baya aiki a wata ƙasar.
Ko nan Najeriya an taɓa yi wa Twitter wani lokaci.
To, Ka gani? Akwai lokacin da wani kamfani ma suka taɓa yi wa shugaban ƙasa wani abu, aka toshe su gaba ɗaya.
Twitter ne.
Ka gani? Haka nan a Turkiya an taɓa suka cire, ko Facebook ne suka cire na wani minista. Suka cire account ɗinsa saboda ya yi maganan Palestina, suka cire account ɗinsa, ƙasa gaba ɗaya suka ce gaba ɗaya a toshe shi. Ashe kaga in an taɓa mutuncin wasu shugabanni ko an taɓa dukiyar wasu ko mutuncin wasu, sukan yi magana su tashi su ɗau mataki. To ya kamata a ce abin da zai kawo fa ƙasar nan fa tana buƙatar zaman lafiya. Ƙasar nan fa tana buƙatar haɗin kai. Najeriya fa ka a bari ta wargaje, ka a bari ta lalace. Mutum fa sama da miliyan 200 suke rayuwa. Duk fa maƙotanmu fa da mu suka dogara mafi yawa. Idan muka bari yaƙi ya fi shiga, Afirka ce fa za ta shiga matsala gaba ɗaya. So da haka ka ai wa Najeriya riƙon sakainar kashi, ka ai mata wasa. A tsaya shugabanni su ji tsoron Allah, su haɗa kan jama'a, a kawo zaman lafiya, a kawo ci gaba. Ba ma son faɗa, ba ma son yaƙi, ba ma son juyin mulki, ba ma son fitina. Muna son ƙasarmu ta zauna lafiya, arzikinmu ya ƙaru, tattalin arzikinmu ya ƙaru, haɗin kanmu ya ƙaru, ci gabanmu ya ƙaru. Ko ina fa akwai saɓanin nan. To mu je mu ga sauran ƙasashe ya suke da nasu saɓanin. Ko ina fa ana siyasa, haka ake siyasa a ko ina a duniya. Haka mu'amalar talaka take da shugabanni. Haka duk duniya haka zaka ga an shiga social media ana ɗura wa sarkin musulmi zagi, ana ɗura malamai zagi, ana zagin annaba, ana zagin shugabanni, ana cin mutuncin manya. Haka ake ko ina a duniya. Mu kaɗai ne muka iya addini sauran ba su iya ba? Ko mu kaɗai muka fahimci rayuwa sauran, ko mu kaɗai ne muke da ‘yanci sauran ba su da ‘yanci? Akwai ‘yanci, akwai ƙaidi. Ba haka kawai ‘yanci yake ka je ka faɗa abin da ka ga dama ba. So wannan muna jawo wa kanmu ci baya ne, muna jawo addinin mu ci baya, muna jawo yankin mu ci baya, muna wargaje darajar mu. Yau kowa ana zagin sa, har ma wasu mai da abin business. In baka ba su ba su zage ka, in ka ba su kuma su yabe ka. Ya zama business ne. Wasu tsoron su ma yasa ake ba su kuɗi saboda iya cin mutuncin su da iya ƙage da sharrin su da ɓata suna. So in ba mu gyara wannan abin ba, haka shekara da shekaru ya zama jiki. Nan gaba sai ya zama duk mai mutunci an zubar mar da mutunci.
Malam, a ƙarshe, wani jan hankali za ka yi ko shawara da za ka bayar a taƙaice yadda za a samu fahimtar juna da haɗin kai tsakanin musulmi saboda a tunkari manufa guda ɗaya?
To wannan dai shine dai shugabannin su fara haɗa kai. Shi na ƙasa bi yake yi. Duk zage-zagen da yake dan ya ga na sama suna yi ne. Duk faɗan da yake yi na sama yake tarewa. Duk fitinar da yake yi ya ga shugabanninsa sun bashi ne, ko sun yi shiru ko sun fara yi ya gani, ko kuma sun gani ya koya. Waɗannan shugabannin da yake suna haɗuwa a wasu gurare. Yanzu gwamna ya ce yana kiran shugabannin ƙungiyoyin, duk za ga sun zo. In shugaban ƙasa ya ce a zo, duk za ga sun zo. Ah, to me yasa shugaban ƙasa zai iya haɗa kanku a guri ɗaya, ku je ku sha ruwa tare da shi, ku je ku yi ma addu'a, ku tafi haji tare, ku je taro tare, ku je, sai kuma ku ba za ku iya kiran taron ku akan kanku, ku zo ku haɗa kanku don mabiyanku su gan ku tare, cewa kun cimma manufa akan wani abin da za a iya haɗuwa a yi tare, kuna yi tare, na ƙasa su ma koya za su yi.
Aikin hajjin ma ana yi tare.
Ana yi tare.
Ana bin juna
Ana bin juna sallah, ana haɗuwa ana yi. To kaga ba dalilin da zai sa kuma ku zo na ƙasa suna kashe juna, suna zubar da jinin juna ana kallo. In Kirista da Musulmi ne, ba akwai su a majalisa ba, ba akwai su a cikin gwamnati ba, ba suna kasuwanci ba, me yasa na ƙasa suke kashe-kashe, na saman ba sa yi? Ka taɓa ji an yi faɗan Kirista da Musulmi a majalisar dokoki ko a majalisar Senate ko a cikin wani fati ko a bila ko abu da ya kama da haka? Nan ba a yin irin waɗannan. Talaka ne can mai shan wahala shi ake sawa ya je ya kashe ɗan uwansa, ya ji wa ɗan uwansa rauni saboda suna da bambancin fahimta ta addini ko kuma suna da bambancin addini. So wannan ya kamata mu canza tunaninmu gaba ɗaya shugabannin, sai kuma mu isar da wannan saƙon ya kai ga ƙasa.
Mun gode, akramakumullah.
Na gode.